Izzar Sarauta, littafi na biyu, alhamdulillah. A littafi da ya gabata mun kwana ne inda mahaifin Almustapha ko a jikin shi, a haka ma mahaifiyar shi duk ba su damu ba. Kaujut ce ta shigo ɗakin, idanunta duk ya sauya ya yi ja saboda kuka, ta ce, "Baba, don Allah ka yi haƙuri. Na amince, na yarda, kuma ina son shi, na yarda da auren shi, zan bi shi ko don ceton rayuwar shi. In muka yi haka Allah zai ba mu lada." A littafi da ya gabata, wato littafin Izzar Sarauta kashi na ɗaya, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin na biyun za mu ci gaba daga nan. Don haka sai dai in ce ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. A yi sauraro lafiya. Hararanta mamanta ta yi sannan ta ce, "Kar ka ji, kar in ƙara jin bakinki a maganan nan, in kuma ba haka ba to lallai za ki rena kanki. Yanzun nan kai kuma ka sake mana ‘yarmu." Durƙusawa kawai ce a gaban maman nan nata, mahaifinta da mamanta, ta riƙe kafansu ta ce, "Baba, ka taimake ni, ka taimake ni, a yanzu ina son shi kuma zan iya zama da mijina a ko'ina a kowane irin yanayi." Kallon ta yayi sannan ya ce, "Yanzu Kaujut za ki iya tafiya wata ƙasa ki bar mu, shikenan. Na amince za ki tafi, amma da sharaɗi in har kika fice daga cikin gidan nan kuma kika cire ƙafarki daga ƙasar nan, to na cire ki daga cikin ‘'ya'yana." Da sauri ta ɗago kai ta kalli mahaifinta, ta sake wani kuka mai tsuma zuciya, kana ta riƙe ƙafar shi ta ce, "Don Allah baba ka janye wannan maganar, ba zan iya tafiya ba da izininka ba." Ture ta yi daga jikin shi tare da cewar, "Yadda kika zaɓa, amma ni na riga na gama yi miki magana." Unkul ne ya tashi ya ɗago ta ya sa ta cikin jikin shi tare da cewar, "Babu komai Kaujut, Allah ya miki albarka, ki bi mijinki, shine yanzu yake da iko da ke. Ki haƙuri ki bi mijinki, kar ki damu, komai zai dawo daidai." Kuka ta fashe da shi tare da cewar, "Unkul, ba zan iya bin mijina ba saboda iyayena ba su son hakan ɗin. Shi dai kawai ya yi haƙuri, ba zan iya na bi shi suna fushi da ni ba." Girgiza kai unkul ya sannan ya ce, "Babu komai. Ni da kaina na baki umarni ki bi su, Allah ya muku albarka." Kallon mahaifin Almustapha unkul ya sannan ya ce, "Sai ka sa musu albarka a cikin aurensu, in shi ma ba za ka iya ba sai ka sanar da mu." Girgiza kai ya yi tare da cewar, "Zan sa musu albarka tun da kai kace haka, Allah ya bada zaman lafiya." Daga nan ya tashi ya fice ya bar su daga wurin. Mamanta ko fashewa ta yi da kuka tana zagin Almustapha, shi ya jefa mata yarinya cikin wahala, ba za ta yafe mai ba. Almustapha ya kalli Sarki Fahad Abdullah da yake zaune kamar ruwa ya cinye shi ya ce, "Kaga duk abin da ya zama ko? Kaga duk abin da ya faru a dalilinka, wallahi wallahi daidai da su sau ɗaya in ka ɓata wa Kaujut rai to ka tabbata zan kashe ka." Girgiza kai Sarki Fahad Abdullah ya sannan ya ce, "Insha Allahu ni da Kaujut mutu raba, ba za ku taɓa jin kukanta ba." Tashi unkul ya ce, "Shikenan, je ki shirya ku tafi." Kuka sosai take, ta ma kasa sake unkul ɗin, tana ta tunani ya rayuwa za ta zamo mata a haka. Addu'a shine kawai Allah ya sassauta mata da zuciyar iyayenta, ya sassauto da su. Almustapha da kanshi ya ɗauko mata a baya ta sa, ya riƙe hannunta ya kai ta gun mahaifiyarta, ta durƙusa tana kuka tare da cewar ta yafe mata. Ita ma mahaifiyarta kuka ta sake ta rungume Kaujut ɗin nan, kuka suka yi sosai, sannan daga ƙarshe ta tashi ta bar gurinta. Hannun Almustapha yana riƙe da ita ya fice da ita daga ɗakin ɗin. Dare da mota ya kai ta, sai da ya shigar da ita ya dawo samu unkul yana ƙara yi wa Sarki Fahad Abdullah faɗa akan ya riƙe musu yarinya amana, magana ya musu akan za su tafi, sannan duk suka tashi har unkul suka fita a gidansu, su ma a mota suka shiga. Fadawan Sarki Fahad Abdullah suka tuƙa su zuwa masaukinsu. Suna isa aka fito musu da motoci, sannan Almustapha ya riƙe hannun Kaujut har suka isa ɗakin da suke. Suna shiga suka zauna. Sarki Almustapha ya haɗa hannun Kaujut da na Sarki Fahad Abdullah ya ce, "Abokina, ga amana, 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 amana ce na baka, amanar auren Kaujut, kar ka cutar mini da ita, kar ka bari a cutar min da ‘yar uwa, ina son ta fiye da komai a rayuwata, don haka na gode da ƙaunarta gare ni." Jinjina kai yayi sannan ya ce, "Insha Allahu, in Allah ya yarda zan riƙe ta kamar yadda zan kula da kaina. Allah ya bani ikon riƙe ta amana, ya kuma bani ikon riƙon amanan da ka bani. Ba zan taɓa mantawa da kai ba a rayuwa. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." "Amin amin," ya ce da shi, sannan ya sake hannunsu ya sumbaci goshinta ya ce, "Ma assalam my ukti."
Kuka ta ƙara fashewa da shi lokacin da uncle ya zo sumbaci goshinta, sannan shi ma fice daga ɗakin ta ƙara fashewa da wani kuka. Sarki Fahad Abdullah ji yake zuciyar shi kamar za ta fashe don jin kukan nan yake har ran shi. Rungumar ta yi a jikin shi yana lallashinta, amma kuka take kamar ranta zai fita in ta tuno da yadda ta baro iyayenta. Hankalinta na tashi. Nan take kira 'yan Najeriya ya ce musu yau insha Allah za su dawo da shi da Gimbiya Kaujut, tunda ta riga ta zamo Gimbiya. Haba haba, masarautar Muri ta ruɗe ne da murna inda aka fara shirye-shiryen tarban amarya Gimbiya Kaujut, Gimbiya Halimatu Sadiya. Tunda ta ji zancen nan ta ƙara sa kanta cikin damuwa da baƙin ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba, ba a daɗe ba suka fara shirin barin ƙasa mai tsarki zuwa Najeriya, ƙasar mu ta gado, ƙasar mu ta. To shikenan dai, Allah ka gyara mana ƙasar mu. Don gyara Najeriya nan ba dai ɗan mutum ba, domin shegun na nan a cikinta. Duk shegen da yake ganin zai iya ma ba abin da zai iya. Buhari ya yi iya ƙoƙarin shi. Tun mai zagin Buhari shi ma in ya tashi in aka ba shi ƙasan shege ɓarawo zai zama, shi ma ba abin da zai iya. Sarki Fahad Abdallah sai lallaɓa amaryar shi yake yi don kukan nan nata ji yake kamar ana yankan zuciyar shi. Sai da suka tafi har harami suka ƙara yin ɗawafi, suka yi addu'a, sannan suka wuce airport. Tana nan manne a jikin shi dama gashi Kaujut ba dai son jiki ba. Nan da nan ko suka shige jirgi ya lula da su Najeriya. Babban tarba aka shirya wa mai martaba Sarki Fahad Abdallah, wanda an daɗe ba a yi irin wannan biki a masarautar Muri ba. Komai ya yi daidai, jiran isowar Sarki Fahad Abdallah kaɗai ake. Gimbiya Halimatu Sadiya, ikon Allah, tana nan kwance a ɗakinta, baƙin ciki ya ishe ta kamar za ta kashe kanta. Wasu baƙin ciki ne suka mata yawa, bata san ma me take ji ba. Tun kafin jirgin su ya sauka fadawa suka zagaye airport, jiran su kaɗai ake su sauka. Ba a daɗe ba jirgi ya fara saukowa ƙasa ƙasa har ya sauko ƙasa baki ɗaya. Bayan ya gama nutsuwa ne mutane suka fara fitowa. A haka haka aka iso kan mai martaba Sarki Fahad Abdallah, inda ya sauko shi ma fadawa ne suka zo da sauri suka nufo shi. Sai da aka shiga mota sannan da shi da Gimbiya Kaujut. Nan fa fadawa suka shiga mota inda suka fara tafiya. Ba da daɗewa ba aka iso babban bakin gate ɗin shiga masarauta. Tun daga nan aka fara musu marhaba da zuwa. Busa da ake yi kuwa da kiɗe-kiɗe da sauransu sai ƙaruwa yake har suka shige cikin gidan sarauta. Ko ina nan aka fara fito musu ana yi musu barka da dawowa. Iyayen shi mata sun zo domin fito da amarya Kaujut daga mota. Gimbiya Mabaruka, matar mai martaba, ita ce ta fito da amarya Kaujut daga mota, sannan ta shige da ita babban falon gida. Nan fa kuyangu suka fara guda, masu busa na yi. Wata kujeran sarauta aka zaunar da ita. Da Sarki Fahad Abdullah ya zo zauna kusa da ita, Gimbiya Amina ta matso kusa da ita tana mata barka da zuwa masarautar Muri. Kaujut duk da dai bata san abin da suke cewa ba, abin ya burge ta ganin yadda ake mata barka da murnar ganinta. Nan ta tsinci kanta cikin farin ciki duk da dai wani baƙin cikin da take ji ya gushe. Jakadiya tana kallonta, kallon kin Gimbiya Kaujut da ta yi kuwa hankalinta ya tashi. Ta fice falo da sauri har tana tuntuɓe ta yi ɓangaren Gimbiya Halimatu Sadiya, ta shiga cikin rawan jiki irin na munafukai. Gimbiya Halimatu Sadiya yana kwance, baƙin cikin duniya ya ishe ta. An yi an yi da ta zai ta yi wa mai martaba Sarki Fahad Abdullah sannu da zuwa taƙi. Zakadiya ta shigo ta same ta cikin ruwan rawan baki ta fara magana. "Barka da hutawa uwar gijiyata, uwar gida a gun Sarki Fahad wacce babu kamar ki. Kin bani dama ne na zo miki da wani labari." Tashi ta yi zaune tana kallon Zakadiya sannan ta ce, "Faɗa, faɗi, ina sauraron ki." Ƙasa da murya ta yi sannan ta ce, "Allah ya taimake ki, ashe dai mai martaba Balarabiya ya auro, yanzu na ganta da idona, kyakkyawar gas." Ai bata ƙarisa ba saboda wani gegetacce kuma rikitaccen mari da ta je a saman kuncinta. "Wannan baƙin labari ne kike gaya min? To wallahi ba ki ji in gaya miki, duk lokacin da kika ƙara zuwa min da irin wannan labari sai kin fuskanci hukunci mai matuƙar tsauri," cewar Gimbiya Halimatu Sadiya da ta yi magana cikin fushi. Shiru Jakadiya ta yi tare da dafe kuncinta sannan ta ce, "A yi mini afuwa sarauniyar kyawawa, uwar gidan.
Uwar gidan da babu kamarta, zan iya tafiya? Ɗaga mata kai kawai ta yi, sannan jakadiya ta fita tana da na sanin zuwan ta kawo wannan labari. Shagali aka shirya sosai da sosai na farin cikin su da kuma aure da ya da dawowansu da duk wata al'ada da ake yi in an kawo amarya gidan sarauta, sai da aka yi mata. Mai martaba Sarki Fahad Abdallah ba ƙaramin daɗi ya ji ba ganin yadda suke murna. Yarima Aliyu, ƙanin Sarki Fahad Abdallah, ya yi murna sosai, ya nuna wa Gimbiya Kaujir ƙauna, ganinta yake kamar ƙanwar shi, ita ma tunda ta fuskanci yana kula da ita take sakin fuska da shi. Masarauta ta kasance ana cikin murna har tsawon kwanaki ana shagulgula. Duk wannan shagalin da ake yi, Gimbiya Halimatu Sadiya bata taɓa zuwa ba. A ɓangaren Sarki Fahad Abdallah ma kuwa rashin zuwanta ko a jikin shi bai dame shi ba, domin kuwa shi ta Kaujut kaɗai yake yi. Ya sa a ran shi cewa muddin yana tare da ita, insha Allahu ba za ta taɓa kukan rashin ‘'yan uwanta ba. Bayan an gama duk wani shagalin da ake yi, komai ya yi daidai, Sarki Fahad Abdullah ya haɗa Gimbiya Kaujut da Gimbiya Halimatu Sadiya, ya musu nasiha sosai, ya ce Kaujut ta dinga girmama Gimbiya Halimatu Sadiya, kowa ya ringa girmama ɗan uwan shi da matsayin shi. Duk sun amsa da insha Allah, kowa ya tashi ya ɓangaren shi. Tun daga ranar Gimbiya Halimatu Sadiya bata ƙara sa Gimbiya Kaujut a idanunta ba, domin ko ganinta ba ta son yi. Dama sau da dama tana zuwa gaishe ta, sai dai a ce tana bacci. Haka zaman su ya kasance. Sarki Fahad Abdullah na ƙoƙari sosai ganin yayi adalci a tsakanin matansa, don haka ya fi son Gimbiya Kaujut, don kullum ya ganta son ta ƙaruwa ke a zuciyar shi. Yana son ta sosai da sosai. Rayuwar Gimbiya Kaujut a masarautar Muri tana matuƙar jin daɗinta sosai, amma abu biyu ne kawai ke damunta. Da na ɗaya iyayenta, wadda kullum sai ta yi kuka idan ta tuno da yadda suka rabu. Sarki Fahad Abdullah na lallashinta akan ta yi haƙuri, insha Allahu zai kai ta ta gansu ko lokacin zuciyarsu ta yi sanyi. Na biyu kuma shine yadda kishiyarta take nuna mata tsana. Wallahi wani abu da ta lura da shi shine a gaban mai martaba za ta ja ta a jiki sosai, amma idan ita da ita ne kallo ma bata ishe ta ba. Cikin Gimbiya Halimatu Sadiya yana ta girma, yanzu yana wata 9. Addu'a kawai take Allah ya sa namiji ne. Duk hankalinta yanzu a tashe yake, burinta ta haifi namiji. Lokacin kuma Gimbiya Kaujut tana ɗauke da ciki na wata 3. Sarki Fahad ya yi murna sosai. Masarautar Muri cike take da murna. A ranar wata Alhamis Gimbiya Halimatu Sadiya ta tashi da naƙuda. Mahaifiyarta ce kaɗai ta kira, nan da nan ta zo suka tafi asibiti na cikin masarauta. Ba a kai awa 2 ba Allah ya sauke ta lafiya. Tana haihuwa bata tsaya komai ba, ta fara duba abin da ta haifa, sai dai kuwa kash, mace ce ta haifa. Kuka ta fashe da shi, wani baƙin ciki ne rufe ta kamar ta kashe jaririyan take ji. Tsananta ya shiga ranta. Nan fa aka gyara jaririya, mai martaba ya aka faɗa masa, ana kiran shi aka gaya mai, murna yayi sosai, fada ta cika da farin ciki. Daga ranar kullum cikin baƙin ciki take so, ta so a ce namiji ta haifa, ta san dai shi zai gaji masarautar Muri, amma ba shi ta haifa ba. Gashi ta lura Kaujit kuma ciki gare ta. Nan ta ƙara shiga damuwa da baƙin ciki kar ita ta haifi namiji, wadda dolenta ta san yadda za a yi, ta san yadda za ta nemo mafita. Haka suna ta gama komai. Yarinya ta ci sunan matar mai martaba tsohon sarki Gimbiya Maimunatu. An yi shagali kala-kala ba kaɗan ba. Bayan wata 4, lokacin Gimbiya Kaujut wata 7 kenan, a lokacin kuma Sarki Fahad Abdullah ya shirya musu tafiya zuwa Saudiya domin ziyara ga 'yan uwanta. Gimbiya Halimatu Sadiya nan kuwa ‘'yarta tana da wata 4 kenan, ta yi bulbul abinta. Ranar da za su tafi har iyafot Gimbiya Halimatu Sadiya ta yi musu rakiya, sai da jirgin su ya tashi ta koma gida. Suna isa Saudiya masaukin su suka wuce, wanka suka yi suka huta, suka je harami suka don sauke umura. Bayan sun yi komai ne sannan Sarki Fahad Abdullah ya kira abokin shi Almustapha don ya faɗa masa sun zo. Wayan baya shiga, yayi ta kiran shi a kashe. Kawai suka wuce gidan su Kaujut don su dubo su. Shi ko Almustapha ya yi tafiya zuwa Dubai, shi yasa ba a samun wayan shi.
Bayan sun isa gidan su Sarki Fahad Abdallah da Gimbiya Kauzut ne suka shige gida. Jikinta ya yi sanyi domin bata san da wani ido za ta kalli iyayenta ba. Nokin ɗin da suka fara yi, wani ya zo ya buɗe, yana ganin Kaujut ya juya da gudu cikin gida yake faɗin, "Kaujut, ga Kaujut, ga Kaujut ta dawo." Mamanta ne ta fito da sauri tana tambayar yaron wata Kaujut ɗin. Kafin yaron ya bata amsa sun shigo gidan. Da sauri ta rungumi mahaifiyarta tana kuka. Rungumar ta yi ita ma tana shafa kanta. Tsawon da suka ji daga gefe ne yasa Kaujut ta juya da sauri, ita kam sai da cikinta ya murɗa. Babanta ne fuskan nan nashi a ɗaure, ya matso kusa da mahaifiyarta kamar zai buge ta, ce, "Ba na ce kar ta ƙara zuwa min gida ba? Menene dalilin da kika zo kike kula ta?" Kasa magana mamansu ta yi saboda ita gani take bai kamata su yi musu wannan tarba ba. Kama hannun Kaujut ya fara janta, ya kai ta har bakin gate ɗin gidan, sannan ya sake ta. Sarki Fahad Abdullah na tsaye yana kallon ikon Allah. Nuna mata waje ya ce, "Kin ga ƙofar gidan nan? Idan na ƙara ganin ki a wannan ƙofar gidan, wallahi sai na kusa kashe ki. Ke in kika yi wasa na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Ki je wajen shi wancan da kika auren ki zauna da shi, ko kuma ku tafi gidan wanda ya ɗaura muku auren. Ni a yanzu ba na ciki, ba na matsayin ubanki. Kin tashi daga cikin ‘'ya'yana, ki manta, ban san ki ba, ba ki san ni ba." Kuka ta fashe da shi sannan ta ce, "Ya kai mahaifina, ka yafe min laifin da na yi ma. Allah ya riga ya tsara wannan abin, babu yadda za a yi na sauya. Ba zan iya jure fushinku ba." Magana take tana kuka ta zube a gaban shi. Juyawa ya shigewar cikin gida, ko kallon ta bai ba. Da sauri Sarki Fahad Abdallah ya ƙariso riƙe mata hannu, ta miƙe saboda cikin da ke jikinta. Kanta ta ɗaura a ƙirjin shi tana kuka mai tsuma zuciya. Mota ya shigar da ita yana lallashin ta. Nan direba ya tada mota suka tafi masaukin su. Haka suka zauna a ƙasa mai tsarki tsawon sati 2, inda suka je gidan ankul ya amshe su da farin ciki da murna sosai. A nan suka kwana 2. Kullum sai ta je gidansu, amma babansu ya hana ta shiga. Ranar da za su koma Najeriya ma sai da ta je, ko kallon ta bai yi ba. Haka suka gama zaman su suka dawo Najeriya. Duk walwalanta ya ragu duk in ta tuno da fushin da iyayenta suke da ita. Kullum yana ƙara kwantar mata da hankali shi kuma akan ta yi haƙuri, komai zai daidaita. Haka ta ci gaba da renon cikinta har a yanzu ya kai wata 9 cif cif cif. Kullum jiran haihuwa suke yi. Gimbiya Halimatu Sadiya ta gama shirya duk wani abin da za ta yi mata, duk da dai abin da ta haifa shi yasa bata gabanta. Wata safiyar Juma'a Gimbiya Kaujut ta tashi da naƙuda, duk wanda tun 6 na safe ake abu. An kai asibiti kusan 12 ana abu ɗaya. Hankalin masarauta ya tashi, mai martaba ya kasa zaune ya kasa tsaye. Jakadiya ne ta shigo ɗakin nashi da sauri ta ce masa, "Allah ya baka yawan rai, Allah ya sauƙi Gimbiya Kaujut lafiya." Da sauri mai martaba Sarki Fahad Abdallah ya ɗaga hannu sama yana kabbara ga Ubangiji, sannan ya ce, "Da fatan tana cikin ƙoshin lafiya." Murmushi jakadiya ta yi ta ce, "Allah ya ƙara ma nisan kwana. Baka tambayi me aka samu ba." Murmushi ya ce, "To me aka samu?" Cikin zumuɗi ta ce, "Magajinka aka samu, insha Allah namiji ta samu mai kama da kai sak." Nan da nan farin ciki ya mamaye zuciyar shi, ya ma rasa inda zai sa kanshi don murna. Bakin ciki wayo Allah, bakin shi ya kasa rufuwa saboda murna da farin ciki. Bai taɓa kawowa zai samu namiji ba. Farin ciki yake sosai. "Jakadiya, kin zo min da albishir mai girma, dole ki amshi kyauta mai girma." Zubewa ƙasa tai tana mai kirari tare da miƙa godiya, sannan ta fice cikin farin ciki. Nan da nan fa masarautar Muri ta san da wannan haihuwa, kowa ka gan shi murna yake, mai martaba ya samu magaji. Gimbiya Kaujut tana can an kai ta ɓangaren ta domin an gama gyara ta da ita da jariri. Kana ganin shi kaga jinin Larabawa, fiskan nan nashi sak na mahaifin shi Sarki Fahad Abdallah. Ita ma tana cikin farin ciki ganin Allah ya bata abin da bata taɓa tunani ba. Sarki Fahad Abdallah ne ya shigo da farin ciki ya zauna kusa da ita yana jin santa na ƙaruwa a jikin shi. Murmushi yayi sannan ya ce, "Ban san da wani baki zan miki godiya ba. Sai dai na ƙara godiya ga Allah da ya bani ke sannan ya bani wannan ɗa wadda na daɗe ina so Allah ya bani. Allah na gode maka, na ƙara gode maka, na ƙara gode maka." Shiru Gimbiya Kaujut ta tana jin ƙaunar mijinta na ƙara shiga zuciyarta. Tashi ta yayi ya ɗauko jaririn da yake kwance a gadon shi irin na sarauta. Kallon yaron yayi irin san da so da ƙaunar da yake ji yana ƙara shiga jikin shi ne ya ji wani irin yanayi. Addu'a ya yi masa sannan ya rungume shi a jikin shi yana ƙara godiya ga Allah. Gimbiya Sadiya kuwa a gefenta kuwa Haka ta kasance domin ta je ta ga mai ke faruwa, jin labarin haihuwa da ya zo mata. A ɓangaren Gimbiya Halimatu Sadiya, tunda ta ji an ce Gimbiya Kaujut ta haihu, ta bazama zuwa asibiti. Lokacin kuwa ta makara, tuni har an wuce da Gimbiya Kaujut gida ɓangaren ta. Ta ji haushi sosai, don haka ne ma bata so ba, ba haka ta so ba. Lokacin da ta tambayi mai Gimbiya Kaujut ta haifa, aka ce mata namiji. Cikin tashin hankali da haushi ta furta, "Namiji?" Sai da kanta ya sara, jiri ya fara ɗibanta ta, da ƙyar da ƙyar ta iya mai da kanta cikin ɓangaren ta. Tana zuwa ta zube kan gado tana kuka, bata san wani irin baƙin ciki take ciki a lokacin ba. Shikenan, wannan matsiyaciyar za ta gaji masarautar? Ina, ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka ta yi magana take tafe sai ka ce wata mahaukaciya. Masarautar Muri kuwa ta karaɗe da bushe-bushe da kiɗe-kiɗe, ko ina kowa murna yake. Mai martaba Sarki Fahad Abdallah da kanshi ya buɗe wa talakawa ɗakin abinci, kowa ya ɗebi yadda yake so. Matan tsohon sarki rabon atamfofi da shaddodi kaɗai suke yi. Yarima Aliyu kuwa murnan da yake ciki ba misaltuwa, raguna kaɗai yake ta fitarwa. An ya fidda raguna aƙalla sun fi nawa ana yankawa ana gashi. Haka dai masarautar Muri ta cika da shagulgula har zuwa ranar suna. Shagali ake yi ba a magana. Yaro ya ci sunan tsohon sarki, wato Abdallah. Gimbiya Kaujut tana kiran shi da Damir, wato zuciya. Allah sarki, rayuwa kenan. Gimbiya Halimatu Sadiya kuwa tun da Gimbiya Kaujut ta haihu, so ɗaya ta je ta ganta, ko jaririn bata iya bari ta gani ba saboda baƙin cikin da take ciki. An yi taron suna lafiya, an tashi lafiya. Bayan an suna, Gimbiya Kaujut ta ci gaba da renon ɗanta Damir cikin kwanciyar hankali, wadda a duniya babu wadda take so a yanzu kamar shi. Dama Larabawa ba dai son 'ya'yansu ba, a gaban kowa nuna masa so da ƙauna take yi. Haka ma ta fannin mai martaba Sarki Fahad Abdallah, sosai da sosai yake nuna masa so, har fada yake tafiya da shi. Wannan soyayya da yake nuna masa ne ya dasa wa Gimbiya Halimatu Sadiya tsanan wannan yaro kwata-kwata. A duniya ta bata da maƙiyi kamar shi, saboda tana ji tana gani ‘'yarta ita ce babba, amma ba a nuna mata so da ƙauna haka kamar yadda ake yi ma wannan yaron. Hakan nan ya sa ta aiko aka kai mata shi kamar tana son yaron, amma ina, ba haka bane. Ana kai mata shi za ta fara gana ma yaron nan azaba, ya yi ta kuka, a rasa me ke damun shi. Har Gimbiya Kaujut ta fahimci abin da ke faruwa, kawai ta daina ba da shi kwata-kwata. Nan ma sai ta yi ta bala'i, wai Gimbiya Kaujut ta yi kamar ba da ita take ba. Kwanci tashi babu ya a wurin Allah. Yanzu Damir ya yi wata 6 a duniya, lokacin da ya masifar wayo. Kyan shi na ƙara fitowa, jinin Larabawa kowa son shi yake yi ba kaɗan ba, saboda wayo da kyan yaron nan. Sarki Fahad Abdallah ya ɗauki sun duniya ya ɗora akan wannan yaro, ko kukan shi ya ji ko daga ina ne, sai ya bar fada ya tafi gurin shi. Haka zalika ƙanin shi Yarima Aliyu yana bala'in son yaron nan sosai. Ya shiga wata na 7, mai martaba Sarki Fahad Abdallah ya shirya musu tafiya zuwa ƙasa mai tsarki. A wannan karo ita ɗaya za ta tafi banda shi, saboda suna da wani gagarumin taro a masarautar, shi yasa ba zai je ba. Har airport ranar da za ta tafi, mai martaba ya raka ta da kuyangunta. Sai da suka isa jirgin su ya tashi, sannan suka koma gida cike da kewar matar shi da ɗan shi. Ita ma haka take jin kewar mijin nan nata. A haka suka isa Saudiya, a lokacin da tsoro da fargaba na abin da iyayenta za su mata ya zo mata. A yanzu ma bata san da wani ido za ta kalle su ba. Jiki a sanye kamar koyaushe ta nufi hanyar gidansu. Suna isa bakin gate ɗin gidan kuma ta kasa shiga gidan, jikinta a sanye, kuka kawai take yi. Hayaniya ta ji a babban falon gidan ɗin, alaman duk 'yan gidan suna nan. Sallama ta yi, sannan ta yi knocking na ƙofar a hankali. Ƙaramin yaro ne ya ɗan fito, ganinta a rungume da yaro ne ta ya fara murna. Ta rungume yaron tana murna, sannan suka shige falo. Mamanta da ke kan kujera ta fara arba da ita, da sauri ta miƙe tana murnan ganin ‘yarta. Ita ma Gimbiya Kaujut da sauri ta isa gare ta, ta rungume ta suna kuka. Baban da ke zaune yana kallon abin da ke faruwa, abin da zai mata kawai yake rayawa. Gaba ɗaya ‘yan uwan nan suna nan suna zaune. Suka tashi suna ta murnan ganin ta tare da rungumar juna. Kukan jaririn da suka ji ne ya katse musu murna da yake hannun ɗaya daga cikin kuyangunta. Ita ta ma manta da shi sai murnan ganin ‘yan uwanta da take yi.
Kallon yaron kawai suke yi, sai tsala kuka yake. Da sauri mamanta ta amshi yaron tana kallon shi, kamar da ta gani da Kaujud ya ba ta tabbacin jikanta ne. Rungume yaro ta a jikinta tana hawaye, ta san rabon yaron nan ne yasa Allah ya kaddara aure tsakanin Kaujud da Sarki Fahad Abdullah. Babansu da ya ga yaro sakshi da sauri ya tashi yana kallon Kaujud. Miƙa mai yaron nan maman Kaujud ta tana murmushi. Amsa yayi yana kallon yaron, dariya kawai yake yi. Abin ya burge shi, ya rungumi yaron nan a jikin shi, ya ji san yaron ya shige shi. Gimbiya Kaujud na ganin haka ta isa ta rungume babanta tana kuka, shafa kanta ya ce ta yi shiru ta daina kuka. Zubewa Gimbiya kawai ta yi a ƙasa ta riƙe kafan shi tana kuka, ta ma kasa magana. Ɗago ta ya rungumi ‘'yarsa yana sanya mata albarka. Maman ta ji daɗi sosai, ta rungume su baki ɗaya, ita ma tana godiya ga Allah. Gimbiya Kaujud ta roƙi gafaran iyayensu, baban ya ce dama burin shi ya ganta cikin farin ciki tunda tana lafiya, kuma ya ganta a farin ciki, komai ya wuce. Haka suka kasance da farin ciki da annishuwa da murnanta ta kira Sarki Fahad Abdallah, shi ma ya ji daɗi sosai, ya ce lallai kam dole zai zo ya tafi da ita, sai ya ƙara ba su haƙuri. Da Milkam dai zaman su a wurin kuwa kamar za su haɗiye shi suke ji da farin ciki. A haka suka yi sati 2, Sarki Fahad Abdallah ya zo tafiya da su, sun mai tarban mutunci. Baban ya ce komai ya wuce, ya riƙe musu yarinya amana, sun gama komai. Kwana 2 suka ƙara sannan suka dawo Najeriya da farin ciki. Wannan dawowar ta yi, ta ji daɗi ba kaɗan ba akan duk tafiyan da take, saboda iyayenta sun daina fushi da ita. Haka ta ci gaba da kula da yaronta. Wata safiyar Juma'a Gimbiya Maimunatu da Gimbiya Amina suka shirya za su tafi wani ƙauye ziyara. Sun je ziyara, a hanyar dawowa Allah ya haɗa su da hatsarin mota wadda dukansu biyu babu wadda ya rayu, har uku daga cikin masu tsaron su suma Allah ya karɓi rayuwarsu. Mutuwan nan ya girgiza duk mutanen masarautar Muri, kowa ya ji mutuwan nan, barin ma mai martaba Sarki Fahad Abdullah da ya fi kowa shiga tashin hankali. Haka zalika masu aka yi musu sutura aka kai su gidansu na gaskiya. Tun daga ranar mai martaba ya kasa samun sukuni, cikin tunani yake. Gimbiya Kaujud da ta tambaye shi me damuwar shi, amsa ɗaya yake bata, babu. Ta kasa gane komai. Lokacin kuma Gimbiya Halimatu Sadiya ta yaye ‘'yarta tana ɗauke da wani ciki. Faɗar farin cikinta ba zai misaltu ba, addu'ar ta kaɗai Allah ya bata namiji. Wani makircin da suke haɗawa da ita da jakadiya wadda tana gani in har aka yi wannan abun to zaman Gimbiya Kaujud a masarautar Muri ya ƙare kenan. Wannan kenan. Bayan shekara ɗaya Gimbiya Halimatu Sadiya ta haihu lafiya, ta ƙara samun ya mace wacce kamanninta ya fito sak da ubanta. Kurma ihu ne kaɗai bata yi ba. A lokacin da aka ce mata mace ta haifa, ihu ta kurma tare da ɗaukar aniyar fansa akan Gimbiya Kaujud, domin a haukarta da shirmenta cewar ta wai Gimbiya Kaujud ce ta hana ta haihuwar 'ya'ya maza sai dai mata kawai don kar ta gaji sarauta. Damir ko ya girma sosai, ya yi wayo har ya iya tafiya. A lokacin ko Gimbiya Kaujud tana shirin yaye shi ne ma mamanta ta ce lallai kam sai dai a kai shi wurin gurinta ta yaye shi. Don haka kuwa nan take aka shirya shi aka kai shi Saudiya, ƙasa mai tsarki. Bayan sun dawo bai fi sati 3 ba Gimbiya Kaujud ta fara laulayin ciki. Murna a gurin mai martaba Sarki Fahad Abdallah ba a magana, ya ji daɗi sosai. Bai cire rai akan Allah zai ƙara ba shi ɗa namiji ba. Tun daga Gimbiya Halimatu Sadiya ta lura daga lokacin da ta fahimci Gimbiya Kaujud tana da ciki, ta fara jakadiya suka fara haɗa yadda za su haɗa domin a zubar da cikin. Jakadiya ba ta yi wata wata ba, ta ba ta shawara. Cikin shawaran da ta bata kuwa nan ta yi na'am da shi. Sai da aka kai wa Gimbiya Kaujud aka waye gari kawai ta tashi ta ga jini na zuba daga jikinta. Daɗi ba kaɗan ba, ciki ya fita ga baki ɗaya. Sarki Fahad bai ji daɗin zubewar cikin nan ba, amma babu yadda zai tun da hakan Allah ya nufa. Haka ya rungumi kaddara. Ba a fi wata 2 ba ta ƙara samun wani ciki. Nan fa suka fara tattalin shi kaman kwai. Shi ɗin ma kuwa tana fahimtar tana da ciki. Ba a fi sati ba aka ƙara zubar da shi. Nan fa abin ya fara damun Gimbiya Kaujud, inda ta nemi shawarar mai martaba Sarki Fahad Abdallah akan su yi family planning ko in ta ɗan huta za su cikin zai zauna. Nan ya nuna mata ɓacin ran shi inda ya mata kaca kaca. Haka ta haƙura ta ƙyale shi. Shi ma bata wuce wata 4 ba ta ƙara samun wani ciki. Watan shi ɗaya ya ƙara zubewa, inda mai martaba Sarki Fahad Abdallah ran shi ya ɓaci.
Shi yayi matuƙar ɓaci, wata zuciyar shi take raya mai, anya ko ba zubar da cikin nan take yi da gangan ba? Ta ya za a yi ciki uku ya zube? Cikin yadda da abin da zuciyar shi take kitsa mai, ya tashi ya tafi gun Gimbiya Kawai cikin fushin da bata taɓa ganin shi a ciki ba, ya shigo gare ta. To shi kenan, duka duka a nan ne ɗan Hamza nake cewar alhamdulillah, a nan zan huta a cikin wannan littafi ɗan takaitacce. Ai mini haƙuri da uzuri, mu tafi zuwa littafi na gaba wadda shi ma tare suke domin jin yadda za ta kaya. Labarin sarauta sai a hankali, dama an ce ba gidan sarautan da ba munafurci. Kai, amma wannan kuma to bari mu ga dai me zai faru ga Gimbiya Kaujit. Jarumar labarin namu kenan, kuma gashi za ta fuskanci matsala tun yanzu. Don haka ne ɗan Hamza nake cewar a huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na bar ku lafiya.